Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 7 agogon TU da na Ghana. Sashen Hausa na Radio Faransa International RFI Hausa aka lalabo akan mitoci 26.
Abdullahi Isa.
Jama'a barkamar sake saduwa ga muhimman kanin labaran duniya na wannan lokaci. A Najeriya za ku cewa mazauna yankin hukumar ke ƙaramar hukumar Asari Toru a jihar Rivers kenan sun yi kira gwamnatin tarayya. A Burkina Faso kuma ƙungiyar da ke dawa kare da kuma kishi addinin musulunci wato JNIM ta ɗau alhakin kai wani mummunan hari da ya sanadiyar mutuwar sojojin ƙasar. A Kamaru ƙungiyar matasan yankin arewa mai nisa ta buƙaci kakakin majalisar dokokin ƙasar da ya yi murabus. Sai dai a Amurka kuma yayin da gobara ta sake ɓallewa a yankin Los Angeles, hukumomin ƙasar sun amincewa dubban mazauna na yankin komawa gidajensu. To ga labaran yadda muka same su musamman da tarayyar Najeriya, inda mazauna yankin Bukuma ke ƙaramar hukumar Asari Toru a jihar Rivers suka yi kira gwamnatin tarayya ta jihar Rivers domin duba halin da suka shiga na gurɓatar muhalli da ke barazana ga lafiyarsu sakamakon wata mummunar gobara da ta ɓarke a wata rijiyar mai ƙarƙashin kamfanin NNPCL wanda ya fara tun ranar 18 ga watan Disamba shekarar ta shuɗe. Wakilinmu Murtala Adamu daga birnin Kalaba ya aiko wanda wannan rahoto.
Gobarar ta ƙona dukiyoyi tare da lalata albarkatun noma. Samuel, wani magidanci ne da ke sana'ar kamun kifi, ya ce ya shafe sama da sa'o'i kan ruwa, amma kuma ko ƙwaya ɗaya bai kama ba.
Idan ka duba duk bishiyoyin kwakwar manja da ke wurin nan sun ƙone. Mun share sama da sa'o'i 5 a saman ruwa, amma kifi ko ƙwara ɗaya ba mu kama ba. Kuma da wannan harkar muka dogara.
Tun ranar 18 ga watan Disamba shekara ta 2024 gobarar ta fara ci, kamar yadda shugaban ƙaramar hukumar Bukuma Igbari Mafubara yake cewa.
Man da ya malalo ya fara ne a ranar 18 ga watan Disambar shekarar 2024. Har zuwa wannan lokaci wutar na ci gaba da tafiya da gidajen al'umma da suka ƙone.
Akalla kaso 90 daga ɗari na al'umma da suka fito daga yankuna 14 da gobarar ta illata sun tare a fadar mai martaba Sarki Stephen Tobins. Sarkin ya kuma ja hankalin gwamnatin tarayya kan wannan iftila'in.
I want the federal government to contact.
Ina so gwamnatin tarayya ta tuntubi kamfanin NNPCL saboda su ne mamallaka na rijiyar mai ta 8ML don su duba halin da al'umma Bukuma ke ciki. Domin babu asibiti a nan, gwamnati bata taɓa samar mana da cibiyoyin kiwon lafiya a Bukuma ba, don haka a gaggauta ɗaukar mataki.
Duk da dai har yanzu kamfanin NNPCL ba su yi bayani kan fashewar rijiyar mai ta SMAL ba, amma kamfanin ya aike da kayan agaji zuwa ga al'umma don rage raɗaɗin abin da yake faruwa. Murtala Adamu, Kalaba, RFI.
A gaishe ka Murtala Adamu. Tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo kenan ya bayyana dalilansa na bayar da shaida a taron sasantawa na Mambila da ya gudana a ƙasar Faransa. Tsohon shugaban Najeriya ya shaida hakan ne a zaman sulhu da aka yi a ranar Laraba. Haka zalika tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kasance a wannan wuri domin bayar da nasa shaida. Obasanjo na cewa na sadaukar da kaina don bayar da shaida kan wannan lamari, babu wanda ya aiko ni domin na yi haka. Shugaba Tinubu bai nemi in yi haka ba kamar yadda ake hasashe, kuma bai yi magana ba da kowa akan wannan niyya da ya ɗauka, a cewar tsohon shugaban ƙasar ta Najeriya Obasanjo a wata hira da ya da jaridar Premium Times daga Faransa. Ƙasashen Sahel uku da suka hada da Mali da Burkina Faso da Niger sun sanar da cewa za su kaddamar da sabon fasfon su a mako mai zuwa, ranar da wa'adin fitarsu daga ƙungiyar ECOWAS ke cika. Hauwa Haliru Gwangwazo na ɗauke da ƙarin bayani.
A sanarwar da ya karanta a gidan talabijin na ƙasar, shugaban gwamnatin sojin Mali, Janar Assimi Goita, ya ce sabon fasfon zai fara aiki ranar 29 ga watan Janairun 2025, sai dai tsohon fasfon su zai ci gaba da aiki har zuwa ranar da wa'adin amfani da shi ya ƙare. Janar Assimi ya ƙara da cewa al'ummar ƙasashen uku za su iya kai fasfon su mai tambarin ECOWAS domin a sauya musu da sabon fasfon da suka samar. Ƙasashen Sahel ɗin sun kuma sanar da cewa za su haɗa ƙarfi da ƙarfe domin samar da rundunar tsaro mai ɗauke da dakar 5,000 ta yadda za su taimaka wa kawunansu wajen kawo ƙarshen tashe-tashen hankula da suka addabe su tsawon shekaru tun bayan ƙwace mulki daga hannun fararen hula tsakanin shekarar 2020 zuwa 2023. Shugabannin ƙasashen uku na yammacin Afirka, wato Mali, Burkina Faso da Niger, suka haɗu domin kafa sabuwar ƙungiyar haɗakar ƙasashen su. Ƙasashen uku suka sanar da ficewa daga ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS.
wacce suka zarga da zama 'yar amshin shatan Faransa tare da gazawa wajen taimaka musu a yaƙin da suke da ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi.
Ƙungiyar matasan yankin Arewa mai nisa a Kamaru ta buƙaci kakakin majalisar dokokin ƙasar Cavaye Yéguié Djibril da ya murabus saboda gazawa wajen ciyar da yankin gaba. Cikin wata wasiƙa mai ɗauke da sa hannun mai magana da yawun ƙungiyar Yarima Halilu, ta ce Yege, wanda ke jagorancin majalisar dokokin Kamaru tun daga shekarar 1992, babu abin da ya tsinana wa yankin da ya fito ta Marwa. Asali ma ya hana matasan yankin ci gaba. Jalud Sambo, ɗaya daga cikin shugabannin matasan yankin, ya yi mana tsokaci a kai.
A gaskiya ina goyon bayan kakakin majalisa ya sauka, ba don wani abu ba, saboda babu abun da ya tsinanawa arewacin Kamaru, babu abun da ya tsinanawa matasa. Ɗaya daga cikin abun da zan gaya maka shine duk wani matashi yanzu in ya je karatu ya dawo, babu abun da zai yi sai dai ya tuƙa mashin yana haya. Kamfanoni duk sun mutu. Kamfanonin da suke Marwa ɗin nan suna da yawa, duk sun mutu. Don haka menene amfanin shi? Kai ba shi kaɗai ba, duk waɗannan wanda suka daɗe a cikin wannan system ɗin, wanda ba mu ga impact da suke wa system nan ba, ya kamata su sauka. Duk wani ɗan shekara 80 zuwa 90 da wani abu ya kamata, bai kamata a sake zaɓen shi ba. Ya kamata a yi fishing out na wayannan mutane daga system.
Jalud Sambo kenan, ɗaya daga cikin shugabannin matasan yanki a Kamaru. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Mayaka 'yan tawayen M23 sun sake karɓe wasu yankuna a gabacin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo a jiya Alhamis, a wani yanayi da suka ci gaba da faɗaɗa hare-harensu kan dakarun gwamnati a birnin Goma, fadar gwamnatin ƙasar. Habila Shehu Baraza na ɗauke da ci gaban labarin.
Raunin dakarun sojin Congo da kuma goyon bayan da mayaƙan na M23 ke samu daga Rwanda na taimakawa wajen ci gaba da kufcewar tarin yankuna daga hannun gwamnatin ƙasar mai fuskantar hare-hare daga mayaƙan daban-daban, ciki har da ƙungiyar ta M23 mai samun goyon bayan Rwanda. Tsawon makonni aka shafe ana gwabza fada tsakanin 'yan tawayen na M23 da dakarun na Congo a tsakiyar birnin na Goma mai arzikin albarkatun ƙarƙashin ƙasa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa ɗimbin majinyata ne suka kwarara zuwa asibiti yanzu haka, kuma tun daga farkon watan Janairu sama da mutane 2,030 ne suka tsere daga mahallansu sakamakon tashe-tashen hankula a wannan yanki. Wani rahoton ƙwararru na Majalisar Ɗinkin Duniya da kamfanin dillancin labarai na AFP ta wallafa ya ce sojojin Rwanda 3,000 zuwa 4,000 ne ke fafatawa tare da mayaƙan na M23. Mayakan na M23 a farkon wannan watan sun yi nasarar ƙwace Masisi, wanda shine babban birni a lardin arewacin Kivu mai tazarar kilomita 80 daga arewa maso yammacin Goma.
Hukumar Amurka sun amincewa dubban mazauna birnin Los Angeles na ƙasar komawa gidajen saboda ci gaba da aka samu a ɓangaren masu aikin kashe gobara. Sabuwar gobarar daji dai ta sake ballewa tare da cin ganga a da tsakar daren ranar Laraba, inda aka bayyana cewa ta kona kusan eka 10,000, kwatankwacin murabba'in kilomita 38. Zainab Ibrahim na ɗauke da rahoto a kai.
Tun a jiya Alhamis aka dakatar da kwashe mutane a yankin da gobarar ke ci gaba da ruruwa saboda ƙoƙarin da masu aikin kwana-kwana ke yi ta kowane hanya don ganin sun ci ƙarfin wutan. Gobarar da iska ke rurawa ta tursasa kwashe mutane 31,000 saboda irin barazanar da take yi ga rayuwar jama'a a yankin. Wutar dajin da ke ci a Los Angeles tun a farkon watan Janairu ta tursasa ma'aikatan kwana-kwana a yankin aikin babu ji babu gani, inda suka shawo kan wutar a manyan yankuna biyu da ta fi yi wa illa a tsakiyar birnin na Los Angeles. Cikin 'yan awanni ne dai wannan wuta da ta tashi ta yi mummunar barna da ta kai kwatankwacin 2 bisa 3 na wadda aka gani a ranar 7 ga watan Janairu na shekarar nan. An tarsasa wa mutane 31,000 barin mahallansu, sannan akwai yiwuwar wasu mutane 23,000 su fice daga mahallansu a nan gaba saboda barazanar wutar, kamar yadda babban jami'in tsaro na yankin Los Angeles Robert Luna ya tabbatar.
A gaishe ke Zainab Ibrahim, kada ke nisa. Sabon shugaban Amurka Donald Trump ya yi amfani da jawabin da ya gabatar ta kafar intanet ga taron tattalin arzikin duniya na Davos a jiya Alhamis wajen yi wa ƙasashe da sauran manyan kamfanoni alkawarin rage haraji da suke biyan Amurka idan har suna da masana'antunsu a wannan ƙasa. Sai dai Trump ya yi kuma barazanar lafta musu sabbin haraji muddin suka ki amsa gayyatar tasa.